A daidai lokacin da ake fatan matsalar hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane na raguwa a Najeriya, wani sabon lamari mai tayar da hankali ya sake girgiza al'umma: sace ɗalibai da malamai a yankin Oriire na jihar Oyo ya zama babban abin damuwa a faɗin ƙasar nan, lamarin da ya haddasa zanga-zanga, yajin aiki da kuma kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun kai hari a wasu makarantu a yankin Ahoro da kuma Yawuta a ƙaramar hukumar Oriire, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da malamai da dama. Tun bayan aukuwar lamarin, iyalai da al'ummomin yankin suka shiga cikin damuwa da fargaba, yayin da har yanzu ake ci gaba da jiran samun cikakken labarin kuɓutar da waɗanda aka sace. Sakamakon ci gaba da tsare waɗanda aka sace, Ƙungiyar Malamai ta Ƙasa (NUT) ta umarci malamai a makarantun gwamnati na jihar Oyo da su dakatar da aiki har sai an kuɓutar da abokan aikinsu da ɗaliban da ke hannun masu garkuwa. Haka kuma ƙungiyar ta shirya zanga-zangar lumana a jihohi daban-daban na ƙasar nan domin nuna damuwarta kan yadda makarantu ke ƙara zama wuraren hari. A ɓangaren Ibadan, Kano, Jos, Akwa Ibom da kuma Legas, dubban malamai sun fito ɗauke da alluna masu ɗauke da saƙonnin neman a ceto waɗanda aka sace da kuma samar da ingantaccen tsaro ga makarantu. Masu zanga-zangar sun jaddada cewa ilimi ba zai bunƙasa ba idan malamai da ɗalibai na rayuwa cikin tsoro. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana alhininsa kan lamarin tare da umartar jami'an tsaro su tabbatar da kuɓutar da waɗanda aka sace cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma manyan jami'an gwamnati da shugabannin hukumomin tsaro sun kai ziyara a yankin domin jajantawa iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma duba matakan da ake ɗauka wajen ceto su. A nasa ɓangaren, ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya tabbatarwa da malamai cewa gwamnati na aiki tuƙuru domin ganin an kuɓutar da waɗanda aka sace, tare da gargaɗin kada a mayar da matsalar tsaro zuwa rigimar siyasa. Masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan lamari ya sake bayyana ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta wajen kare makarantu, musamman a yankunan karkara. A cikin shekaru 10 da suka gabata, ƙasar ta sha fama da hare-hare da suka shafi makarantu, lamarin da ya sa dubban yara suka rasa damar samun ilimi cikin kwanciyar hankali. Abin da ya fi tada hankali shi ne yadda hare-haren makarantu ke ƙara haifar da fargaba tsakanin iyaye. Wasu iyaye sun fara tunanin ko ya dace su ci gaba da tura 'ya'yansu makaranta idan ba a tabbatar da tsaronsu ba. Wannan na iya janyo koma baya a ƙoƙarin da ake yi na ƙara yawan yara masu zuwa makaranta a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.